To idan kuka duba wannan magana Dan Fodiyo gaskiya ne, saboda a ƙasar nan yadda ka ga magana babu kuskure, haka aka bar mata da yara a ƙasar nan kara zube. Ba karantarwa ta addini, ba a karantar da su tsarki, ba a karantar da su alaula, an bar su kara zube. Haka Dan Fodiyo zo samu ƙasar nan. In bancin zuwan sunna bayan wucewan Dan Fodiyo, Allah ya bayyana Malam Abubakar Gumi ya zo ya fara buɗe makarantu na matan aure, sai da 'yan bidan ƙasar nan suka masa ca, suka ce dan me zai buɗe makarantun mata aure, karatun mata aure kafirci. A daidai wannan lokaci sai suka riƙa zuga matan cewa kasu yadda su riƙa zuwa inda ake karatu, saboda zuwa wajen fasikanci ne, kafirci ne. Abin mamaki, irin wannan malaman ne da suke ba da wannan fatawan ga matan, suke ce ma matan cewa saboda namiji ne zai tsaya karantar da su. Sannan abin mamaki, har suka dinga yi ma malaman sunna ƙazafi a wannan lokaci, suna cewa zina suke da mata aure. A daidai wannan wajen sai ya zamanto da yawa mata sun kyamaci karatun a lokacin da malamai suka buɗe a zuwa riƙa karantar da su, wanda kuma sababin da ya sa malaman sunna a lokacin suka miƙe ci a karantar da mata, sun gano cewa mata su ne ginshiƙan al'umma. Idan har aka bar mata kara zuba ba a karantar da su ba, abin da zai biyo baya, 'ya'yan da za su haifa haka fa za su tashi kara zube. An fahimta? Kai ka ce wannan abin da su suke inkari shi yasa ka ji Dan Fodiyo ya ce malamai, saboda wannan lokacin malaman gargajiya su suka mamaye ƙasan arewa, suka dasa wa mutane mugun ƙin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yana da asali wannan karantarwa. Abin mamaki, sun san cewa wannan yana daga cikin aƙidan Dan Fodiyo, amma me yasa suke inkarinta? Saboda Ahlus sunna su suka fara zuwa suka yi, su ba su yi ba. Sai ga mace a da bata san ma janaba ba, bata san tsarki ba. Mace a da za ta yi sallah tana zuwa tana duba girki. A da da haka ake, bata san komai na addini ba, haka aka bar su kara zuwa. Mala ya ce kaman dabbobi, haka Fodiyo ya faɗa. Ya ce wannan yana daga cikin musibar da ta mamaye ƙasar Hausawa. A hankali hankali su Malam Abubakar Gumi suka tsaya kan tsayin daka, da wanda suka biyo bayan su ana jifan su, ana musu kazafi, ana cewa mazinata ne, suna zina da bata aure. Amma fa a daidai wannan lokacin kuwa ba sa hana matansu zuwa kasuwa su yi cakuɗeɗeniya da maza. Kuma inda kasuwan yake nan fa maza ne, kuma da namiji za ta yi ciniki ya biya ta, ya wato ta biya shi kuɗinsa. Sannan kuwa a hakan ma a wannan matakin suna ƙin matan su je wajen mazaje su koyar da su karatu, amma ba sa ƙin matan su je wajen likitoci su duba lafiyarsu. Haka likita zai ce ta zo nan, ta zo ta zauna, kai kuma je ka jira ba waje, haka za ka je ka jira a waje. Duk wannan duk ba laifi ba ne, amma karatun da za ka zo ka buɗe aji ko ka buɗe masallaci ka ce su taru ka musu karatu, shi wannan fasikanci ne, kafirci ne. Amma likita ya taɓa jikin matarsa ya mata allura ya duba duk abin da zai duba, shi wannan ba fasikanci ba ne, ba kafirci ba ne. Sai ce lalura ne, in wancan lalura ne, shi ma wannan lalura ne. Me yasa suke kore wannan? Ba sa kore wancan nan. Kai ka yadda ta je wajen likita saboda ya duba lafiyarta don kar ta mutu, amma ka yadda ta mutu da jahilci ta je wuta. Wanne ya fi girma? Wanne ya fi girma? Wannan zargin da suke ma Dan Fodiyo, irin zargin ne dai suke ma malaman yanzu, irin ne fa wannan zargin ne fa aka ma Dan Fodiyo a baya. Duk wanda ya je karanta jihadin Dan Fodiyo lokacin da ya dara ƙasar Zamfara, yana zuwa sai je tadda mata kara zube kamar yadda yake fari, dan ya ga abin da yasa yake rubutu a cikin littafansa. Kara zube ba kawai ba ilimin addini, ga sunan kamar dabbobi. Haka ba ta Hausa suke a wannan lokacin. Yasa aka tara mishi mutanen garin, ya ce ku taho muku karatu. Duk suka taho, aka zo aka taru. Amma fa daidai wannan lokacin ba ma fa su iya bambanta cewa namiji ya kamata ya zauna a can ba, na mace ya kamata ta zauna a can. Gaba ɗaya sai suka gwamutsu waje ɗaya, ga ƙugun namiji ga ƙugun mace a gaban Ɗan Fodiyo. Da ya zo ya gansa a wannan yanayi, tun da karatu ne, to sai bai hana su ba, sai ya rabu da su, sai washe gari sai ya zo da wuri.
Kafin kowa ya zo sai zo. Idan ya ga namiji ya zo sai ce kai zauna nan, in mace ta zo sai ce ke zauna nan. Amma ta da ka tashi da bai ce masa kai haramun mane, hikima ya amfani da shi. Ud'u ila sabili rabbika bi hikmati wal mau'izatil hasana. Haka da suka zo sai suka gane cewa oh, kenan bai kamata namiji ya zauna a inda mata suke ba, mata bai kamata su zauna a inda ba inda maza suke ba. To daga nan sai ta musu wa'azi. Daga nan sai ƙarerayi da ƙazafi da cin fuska ya fara yaɗuwa a gari akan ɗan Fodiyo. Ai ga ɗan Fodiyo nan ya tara mata da maza, duk ya cakuɗa su, ana ta karatu, wa ya mutu ya tashi. Daga ciki akwai wani ana ce masa Mustapha, ya rubuto doguwar baiti cikin waƙa ta Larabci ya aiko ma ɗan Fodiyo. Yana ce masa alaika minna tahiyyatun mubarakatun shamamna miskan wa sukkan man yulaquna ayabnu Fodi qumtun zur'ul jahala la'allahum yafqahu ad-din wa duna. Da ya zo mishi da wannan baitin sai ke cewa famna ziyarata liniswani liwa'azika iz khalqur rijali bin niswanin kafashaina la taf'alan ma yu'addi ila lil ma'ai idh lam ya'mur Allah aiban kana yu'zina. Wace wa abiyatu Mustafa bajju yutammimuha fi amr rashi ma Zaid addi yakfina. Ya jero wannan baiti yake ga ba dan Fodiyo, ka tashi kai wa'azi, amma mun ji labarin kada hada mata da baza, bai kamata ba ka aikata abu kaza da kaza da kaza. Dan Fodiyo yana kallon wannan wasiƙa. To akwai Abdullahi Gwandu, da yake dan Fodiyo bahari ne a gidan karatu, yanzu ɗalibai ne za su bayan masa da amsa ba shi ba. Sai kira Abdullahi Gwandu ya ce ba shi ansan tuhumar da yake mana. Abdullahi Gwandu kawai sai muke ce ya ayyuha zallazi ja'a yursudna sam'an bima qulta fasma anta ma qulna nasahta juhudaka lakin laita tu'zirna wa qulta subhana haza kana buhtana. Ya ka san ba an kai bahari a gidan karatu ba, yadda ya zo da wazanin waƙa shi ma ya bita da wazanin yadda ya zo da ita. In mutum ba ya kwankwada da yawa ba ya ka san ba zai yi ba. Sai ya ce inna shayatin in ja'u li majlisina hum yabusuna su alqawli duguyana lasna nukhalidu bin niswani kaifa waza kunna nuhazziru lakin qultu sallamna an yutrakana bil jali mahalan kana ihsana izirtikabu akhaffu darri kad khutuma yukaffiru al jahl in za kana isyana. Ya jero baitin ya lafka masa. Sai ce ya ayyuha zallaji za a rushidna, ya kai wanda ya zo kana nuna mana hanya ga abin da ya kamata mu yi da da'awanmu. Ya ce me sam'an bi makulta, mun ji abin da ka faɗa mun bi, amma fasu ma anta makuna, amma kai ka saurari me zan faɗa. Sai ce na sata ju duka kayi ƙoƙari wajen yi mana wa'azi, lakin laita tu'zirna, amma ka kasa yi mana uzuri. Sai ce inna shayatina in ja'u li majlisina, kaga shedanu in sun zo majalisun mu ba dan Allah suke zuwa ba, ya busuna su alqauli duguyana, sai su ringa yada maganganu marasa kyau akan mu, dan gulma ka je aka yada. Sai ce lasna li khalidu bin niswani kaifa waza, ba ma hada mata da maza wajen karatun mu, kunna nuhazziru, mu ne ma ke hanawa, lakin qultu sallamna, te dai duk da haka na sallama maka, amma je muna hada mata da maza. An yutrakna bil jahli mahalan kana isana, yanzu da hada su mata da maza a koya masa tsarki da alaula in ta zama dole, da a ba su kuma a hakan ba hada su ba a ba su da jahilci wanda yafi ba gara adam ba. Sai ce masa to izirtikabu a kaffu darri qad khutima, ai shari'a ma ta yarda idan cututtuka biyu suka haɗu a hau wacce tafi sauƙin. Ya babbaje shi da hujjoji, shikenan aka ci gaba da dawa. An fahimta? To dan Fodiyo ya fuskanci irin wannan. Da aka ba dole ba ne in kana karatu ka ɗauka wa gaba ɗaya mutane da suke sauraron ka kowa ya yarda da abin da kake faɗi. Ba zai yi ba. Akwai wanda shi kwata-kwata da yadda za ka yi bayani shi bai yarda ba. Akwai wanda kuma 100% ko bai ka faɗa ya aminta da shi. An bayyanta? To dan Fodiyo sai ya ce abin da suke ta yi kenan. Sai ya ce wa mimma abaha lahum wa ahalla lahum min masail biyu'ihim.
Daga cikin abin da suka halatta musu, an hana su karatun addini, sai aka halatta musu yin siye da siyarwa, a je kasuwa a ta siye da siyarwa. Kamar yadda na gaya muku, suna barin su je kasuwa, amma islamiyya malamin kwarto ne, malamin kwarto ne. An fahimta? Wa mimma shakalal buyu'a, da dukkanin abin da yake na matsaloli na siye da siyarwa, haza khat'un azimun wa bid'atun muharram.